Uwa Nijar, salamu alaikum. In Allah ya yi gobe ko za mu zuwa zabe. Zabe ne wanga, zabe mai muhimmanci. Yau shekara 10 masu mulkin nan, masu zaluncin nan, babu abin da ba su gwada ba 'yan kasa. Sun yi sace-sace, sun kashe sojojinmu, sun yi aiki da 'yan dokan ƙwaya ga abokansu ne, terrorism abokansu ne, babu abin da ba mu gani ba. Kuma yanzu to suna zuwa mi suna cewa jama'a Nijar? Wanga masu zalunci ne kuma kowa ya sani. Kuma yanzu cikin kamfani nan komai mun gani. Mun gani jama'an Nijar duka sun saya, sun ce suna so gaskiya, suna so kasa. Kuma sun kai ma goyon baya shugaba na canji. Insha Allah, in Allah ya yi gobe, ku tashi da sassafe. In dai mun gani lokacin kamfani fa kun yi taro sosai. Amma ba taron ba ne samun mulki. Taron ba samun mulki ba ne. Dole ku tashi da sassafe ku tai ku yi zabe. In kuma ku yi zabe, ya kamata kar ku zamna gida. Ku yi gadi, bureau de vote ɗin nan, in ba ku yi gadi ɗinsu ba, mutanen nan suna zuwa su canza ko har PV in ma suna iya su canza. Mun sani har yadda suna sata cikin garinmu lokacin da muna zuwa zabe. Kenan kar ku ba su dama. Ku tashi ku saya kafa biyu, ku gwada kai mu ma muna da mutunci, mu ma muna da son kai, mu ma muna son kasanmu. Dan in kasan nan fa in ya mutu dukan mu ne asara, wajen mu duka asara ce. Muna so zaman lahiya, babu wanda baya so zaman lahiya, amma mutanen nan ba zaman lahiya ba ne. Masifa ce mutanen nan. Kun sani, kowa ya sani. Yanzu muna gani suna cewa a'a, motoci, lala, motoci manya manya motoci na ina suka samu? Zalunci ne, arzikin kasa ne. Ba nasu ba ne. Ko in talakawa in sun karya babu komai. Ba arzikin su ba ne. Gidaje manya manyan nan ba nasu ba ne. Ko in an kaune su babu komai. Yanzu su suna ƙoƙari da su doki mulkin nan da karhi da yaji. Dan kar gobe, kar a yi musu bincike, a sani abin da sun sata. Abin da sun sata mutanen nan in bai kai ba ya kai miliyar, miliyar, miliyar 5,000. Ministère défense kadai wajen miliyar 700,000. Kun sani abin da aka sace a ministère intérieur, kun sani abin da aka sace sauran ministrori 50 ministrori, kun sani abin da suka sace wajen assemblée, kun san abin da cikin présidence an sace. Ba ku da labari wani lokaci yonga mai zalunci na ya tai Australia, me yake nema? Dan wani abokin su ne ya ci kuɗin su, wancan Allah ya ji kansa, ya rasu yanzu. Kenan kar ku ba su dama. Kar ku ba su dama, ku tashi ku yi tai ku yi vote, ku yi gadi vote ɗinku. Kuma a yi gaskiya, in kuma ba a yi gaskiya ba, muna da abin da suna so. Su ne masu zalunci, kuma su ne su yanzu su ce mutane suna yi musu zalunci. In suna ba sa so gaskiya mutanen nan. Dan muna ji tsoro, akan tsoron mu ne suna yi wanga abubuwa duka. Kar ku ji tsoro, musamman matasa na Niger, matasa na Damagaram, matasa na Tillabéri, matasa na Niamey, matasa na Agadez, matasa ko ina har Diffa. Ku tashi, kar ku bari wanga go kasan nan fa in ya lalace mu duka muna cikin masifa. Ba mu da kasa wani kasa, musamman malamai mu da sarakunan mu. Ba haka ba ne, ya kamata ku gai ma mutane gaskiya. Mutane masu zalunci ne. Kun gani cikin kamfani abin da ake yi. Su suna cewa wai mu ba mu nanga bi doka. Mais su ma ba sa bi doka. Kun gani wanga Muhammadu Issoufou abin da ya yi, ya ta yi cikin kamfani abin da doka ya hana, ya ta yi yana abin ga menene sunan shi, yana wani inauguration, wani menene. Da duka bai samu ba lokaci, shekara 10 bai samu lokaci, yanzu ne ya samu lokaci ko menene? Wanga ai ya saka doka, shi da shugaban kasa yana ta iya gobe, yana haka to, mai zuwa nan mi zai muna? Babu adalci, babu adalci sam. Dan shine mu cikin ƙungiyar mu ba ma yarda wanga abu. Kuma insha Allah in ba a faɗi ba gaskiya za mu yi kacan kacan. Kowa tun yanzu kowa ya sani. Kuma matasa ku tashi, ku tashi mu haɗa kanmu dan mu kiyaye wanga masifan. Rango na gobe kar ku yi kwana. Kar ku yi kwana, jama'a. Kar ku yi kwana da Allah da Annabi. Kar ku yi kwana. Kar ku tai ku yi hira, lala, ba hira ba ne. Kar ku bari hira gobe.
Gobe, banda gobe, kwana 3 wanga, kar ku yi ku yi fada, ku yi hira alala, ku tashi ku yi gadi, ku yi in bureau de vote wanga. In ba ku gadi su ba, suna iya su canza bureau de vote, suna iya su canza PV, suna iya su sai mam na bureau de vote, suna iya su sai su. Kenan ku kiyaye. Yanzu jama'a sun gwada ko ina Niger duka mun gode, sun gwada ma ke ba sa son mutanen nan musu zaluncin nan, ko ina sun yi taro, mun gani, alhamdulillah. Amma abin da yanzu ya saura, ku tashi, ya kamata zaɓen na a yi shi gaskiya. In ba a yi gaskiya fa, akwai abin da suna so. Merci.